Rayyana, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim.
Kamar yadda tsarin ɓangaren sa yake, haka na Huzul ma ya kasance, rumfunan hutawa guda uku, sannan turaka ita ma guda uku. Sai dai Huzul ya daɗe da raba nasa ɓangaren. An cire rumfa biyu da kuma turaka biyu, an rarraba su zuwa ƙananan gidaje kusan guda biyar. Ya raba wasu daga cikin tsofaffin bayi suna zaune da iyalansu. Don haka wajen a rabe yake da wata doguwar katanga da ta raba gidajen da inda yake amfani da shi, turaka ɗaya da kuma rumfa guda ɗaya. Bawan ya matsa ya buɗe tangamemiyar ƙofar da babu alamar ƙura ko kaɗan a ciki, wanda hakan ke nuna cewar ba a bar gyara wajen ba, duk da cewar mai shi baya nan. Don har sanda Hafid ya kutsa kai ciki, komai yana nan fes da shi, kamar mamallakin wajen na rayuwa a ciki kullum. Sai ya juyo ya karɓi makullin da fitilar hannun bawan kafin ya sallame shi. Ya dan karewa kayan wajen kallo kafin ya zarce zuwa can cikin turakar, inda komai yake cikin kalar baki da fari. A nan kafafunsa suka tsaya yana fuskantar dalilinsa na shigowa wajen. Tangame manzanen taswirar Huzal sanye cikin kayan yaƙi, sannan fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya hiɗiye yawo a hankali, zuciyarsa na hasashen abin da ya kawo shi. A bayyane yake tangararan cewa mutane ba sa murna da shirin hawansa mulkin nan. Dan ko waziri, wanda lokacin da ya shaida masa cewa bayan gama jana'izar za a rantsar da shi, bai ƙara yi masa zancen naɗin ba, sai shirye-shiryen jana'iza kawai. Ya rufe idonsa a hankali ya buɗe, sannan ya zaro ɗan ƙaramin madubin da ya sako a aljihunsa, ya kalli fuskarsa a ciki, sannan ya kalli ta Huzul da ke murmushi a gabansa. A take wani gini ya faɗo daga cikin zuciyarsa ya rugurguje har ƙasa. Abin da ya sani tun da shi ne dai a yanzu ma, saboda haka tunaninsa ya sake jaddada masa cewa bai kamata ya ci gaba da yaudarar kansa ba. Dole ne ya ƙyale zuciyarsa ta yarda cewa ko a rahamar fuska kaɗai Huzul ya kere shi, kuma hakan wani tambari ne da ba zai taɓa goguwa a zukatan jama'a ko yana nan ko baya nan ba. Fa'idar batan da shi a yanzu kawai ita ce zai karɓi sarauta ba tare da wani ƙorafi daga bakin mutanen gari ba, ko kuma kokantar naɗa shin daga makarraban fada. Amma bayan haka darajarsa da ta Huzal ba za ta taɓa zama kunnen doki ba. Sai kawai ya nemi wata kujera mai haɗe da teburinta gefe, ya ijiye fitilar hannunsa akan teburin, sannan yana lubi kujerar ya zauna ya dafa kansa da duka hannayensa biyu, cike da tunanin a yaushe zai samu natsuwar zuciya a rayuwarsa. A daidai wannan lokacin Tamruka ya kirkire da wata irin dariya mai tsoratarwa yayin da yake kallon Bahir wanda ke zaune a gabansa cike da tsananin ɓacin rai. Hakan yasa bai ko motsa ba duk da sautin dariyar da ke neman girgiza bangwayen ɗakin. Bai kamata ranka ya ɓaci ko kaɗan ba, don na daɗe da shaida maka hakan tun kafin tabbatuwar al'amura. Hafid mutum ne mai son kansa da yawa, kuma mara zurfin tunanin da baya iya gane kowace hanyar halakar da ke gabansa. Ya kamata ka fahimci hakan tun daga misalin abin da ya yi wa ɗan uwansa. Don haka duk abin da ya faɗa a yanzu gaskiya ne, kuma hakan zai aiwatar. Sai dai ba za mu bashi wannan damar ba, saboda na ba da taimako a kansa ne ba don komai ba sai domin tunanin idan ya hau mulki zan samu cikakken yanci na yin duk abin da nake so a garin nan fiye da damar da mahaifinsa ya bani. Ashe dukkan warja ce. Duk da irin ra'ayinsa ya ɗauko wasu daga cikin ɗabi'un mahaifinsa wanda a yanzu ne kuma ba zan lamunce su ba. Don haka ba za mu taɓa bari ya tozarta na idan al'umma kamar yadda mahaifinsa ya maida ni ba. Mun ba shi mulkin a yanzu, amma ina tabbatar maka zai gwammaci bai same shi ba. Za mu cire masa duk wata nutsuwa da kwanciyar hankalin cikinsa, yadda zai shafa kowanne yini cikin ɗimuwa da rashin natsuwa, ya kuma ƙarar da kowanne dare cikin firgici. Ta yaya? Bahir ya tambaya, muryar na fitar da huci. Ta yaya za mu sa gwamnati rayuwarsa ta baya akan wanda ya samu yanzu? Ta hanya mai sauƙi, kai tsaye Tamruka ya bashi amsa tare da yin murmushi. A hankali sai ya juya zuwa ga wata madaidaiciyar randa da ke gefen sai ya nuna ta da ɗan yatsansa. Take ta fara motsawa da kanta tana fitar da sautin yadda kasan take rugurguza da dandarwa wajen har ta ƙara so daidai gaban Bahir. Sannan ta tsaya cak, kuma ruwan da ke cikin ta ya shiga bambal bambal tamkar zai zube. Bahir ya dago daga kansa, ya dago ya kalli Tamruka wanda ya yi masa alama da ya leƙa cikin ta. Wani gajeren tunani na kar ya je ya gano wa kansa abin da zai tsorata shi ya gifta cikin kansa, amma sai ya hiɗe wani abu a hankali cikin maƙogaransa, sannan ya sunkuya kansa zuwa kan ruwan randar da a yanzu ya tsaya cak. Hoton da idanuwansa suka gano masa daga can ƙasar ruwan ya sa shi buɗe baki ba shiri, dan saɓanin tunaninsa ne, ko ma a ce fiye da tunaninsa. Cikin wani lambu yake gani mai kyau da kuma kyan yabanya, sannan ga hasken rana ya haskatar a cikinsa. Sai dai ba abin da ya fi bashi mamaki kenan ba. Hoton yana motsi, kuma a cikinsa wata matashiyar budurwa ce tare da wasu yara ƙanana suna ta ƙoƙarin bin wasu kala-kalan malam buɗa littafi da ke yawo a cikin lambun wajen, ƙoƙarin kama ɗaya daga cikinsu. Ina iya ganin yadda tasirin gudun ke ɗaga dogon gashin budurwar yana fallasa shi a iska, yayin da dariyar ta ke amsawa cikin randar tana kuma ƙara ƙawata kyawun fuskarta. Wannan ita ce makaman da zai hargitsa rayuwar Hafiz cikin tagayyara tashin hankali. Muryar Tamruka ta kutsa cikin nazarin da Bahir ke yi, sai sake hidiye wani abu ba tare da ya sani ba, dan a cikin tunaninsa kaf bai ga ta yadda wannan kyakkyawar yarinyar da ke cike da farin ciki da kuma nutsuwa za ta zama silar tashin hankali a rayuwar wani ba. Sunanta Farbina.
'Yar wani shahararren attajiri ce a garin Kiyada. Muryar Tamruka ta sake faɗa a lokacin da Farbina ta yi nasarar kama ɗaya daga cikin ƙwaron, kuma sautin dariyarta mai zaƙi ya karaɗa cikin zurfin ruwan randar. Yaran suka ƙaraso baki ɗayansu suka danne ta akan kwantacciyar ciyawar da ta lulluɓe lambun gaba ɗayansu suna dariyar da son ta nuna musu. Sai kawai ya ɗago da kansa a hankali ya kalli Tamruka da ke murmushi cike da neman ƙarin bayani. Waye zai iya tuna Farbina? Sunanta ya fito cikin babi na huɗu a littafi na ɗaya. Idan har kun tuna ta, za ku iya cankar me alaƙar ta da Huzail tun a wancan lokacin. Ba ma wannan ba, ta yaya kuke ganin Farbina za ta zama silar hargitsa rayuwar Yarima Hafiz, ko kuma in ce mai martaba? Ina Huzail, Zafrin, Paris, Brett, Rayyana, Sa'ud da kuma Raila, in ban manta ba akwai su Zait ma. To mai saurare, bari mu dakata a nan ne ƙarshen littafi na farko, insha Allah za mu tashi kashi na biyu.